Kuɗin da ake cire wa ma'aikata mu yana zuwa gare mu monthly. Can da ana cirewa a wani lokaci sai abin da mun ya shigo muna, amma gaskiya alhamdulillah yanzu ana cirewa, ana deduction ina shigowa. So kaga har mun samu wannan damar ma da nake magana da kai, from our own little abin da ka shigowa, mu yanzu mun duba cewa shin capitation ma da muke tura ma asibitota yayi kaɗan. So mun ga cewa akwai da reason da ya kamata a ce a ƙara. Mun zauna da board members mu, mun kai ma ita honorable commissioner, kuma duk sun yadda. So kaga asibiti yanzu ba ta mun ka biya su capitation in ya shiga, su ma they will be happy because za su ga cewa akwai marked increase. So kaga gaskiya akwai ci gaba sosai.
Kallon mu da sauraron mu da wanda za su kalle mu a nan gaba, kai tsaye kuna tare da wannan tasha ta yanar gizo ta Yusan Television da ke nan Gusau, jihar Zamfara, inda muke ci gaba da kawo muku shirarwa na musamman akan abin da ya shafi ci gaban da aka samu na wannan gwamnati ta His Excellency Dr. Dauda Lawal. Kamar yadda kuka sani dai, wannan gwamnati ta Dr. Dauda Lawal ta cika shekara 2, wanda za mu iya cewa a ma'aikatu daban-daban mun sha tattaunawa tare da wakilansu domin tattaunawa irin ci gaban da aka samu. Kuma ma'aikatar lafiya tana ɗaya daga cikin six point agenda tashi, wanda ya ƙudurci state of emergency a ma'aikatu daban-daban, kama daga asibitota daban-daban. Kuma kamar da kuke gani, a karon na farko mun anshi baƙuncin Dr. Ilyasu Salis Ahmad, wanda shine shugaban hukumar taimakekeniyar kiwon lafiya ta jihar Zamfara, inda muka gayyato shi ba don komai ba don ya mana bayanin irin cigaban da aka samu, kasancewa wannan hukuma an ƙirƙire ta ne a gwamnatin da ta gabata. Ranka ya daɗe, muna barka da zuwa.
Ya to, salam alaikum salam. Ya wasan.
Ranka ya daɗe, kasancewar idan muka gayyato baƙonmu karo na farko, yakan ɗan bayyana mana takaitaccen tarihin rayuwar shi, ba don kuma ba don youth ko kuma matasa masu tasowa su ma su yi koyi da irin gwagwarmaya da aka kai. Musan ba haka kawai ka ganka a wannan matsayi ba, idan an yi gwagwarmaya, challenge, abubuwa da sauransu. Don matasan mu su ma su yi koyi su ce, "Ah, dakta haka ake bi, haka ake bi, ni ma bari in zamo, ya za a zama irin dakta."
Gaskiya ne. To jama'a, assalamu alaikum. Ni sunana kamar yadda shi Malam Yusuf ya faɗa, sunana Dr. Ilyas Sale Ahmed, ni ne acting executive secretary na wannan hukuma ta taimakekeniyar lafiya, wato wadda an kai sani da Zamchema. Kamar yadda ya ce, kamar ni ɗan asalin ɗan Zamfara ne, daga Goron na Maye da a cikin Maradun Local Government. Inda ni karatu, na yi karatu a can da abin da ake cewa makarantar Model Primary School nan Talata Mafara, amma an mai da sunanta AM Dogo Model Primary School a nan Talata Mafara. Lalle nan ni primary school ina, dan daga nan ni wuce zuwa akwai wata makaranta can Jos, can ni secondary school. Dan daga baya duk sauran karatun da ni na yi shi a nan Usman Dan Fodio University, Sokoto. So kamar yadda ka faɗa, mu ƙauye mun ka tashi. Ɗan ƙauye ne gaba da baya kuma.
Ba ashe ba irin ma private
A ina ɗan kai.
An san cewa to lallai ka school fees.
ina kai Gwagwarmayan nan an ka yi, ina an ga kuɗin da za a je private school. Ba ga dai tamu dai ta abun ga. So gaskiya so far haka, and for the past couple of years dai ina aiki da nan wannan hukumar taimakekeniya. Amma kafin in fara aiki da hukumar taimakekeniya, na yi aiki a asibitota da yawa. Ina ganin cikin Zamfara asibitota ɗaya ɗaya ne kawai abban tafi wani aiki. So ko da ma an kafa wannan hukumar ta taimakekeniya, da an ka fara tura ni wurin, sai na fara tambaya mi an haka nan, da ba ma san, I had to ask shi, a'a, ni aka nufi da waga ma'aikatar. I didn't know, but I think ko ka san komai na da destiny, and that was how I found myself a wannan hukuma in ta taimakekeniya. Yes, sir.
To ranka ya daɗe, za mu shiga a cikin maudu'in abin da ya kawo mu makasudi, kasancewar lokaci a ranar mu.
Yes, sir.
Ranka ya daɗe, idan aka ce hukumar taimakekeniyar kiwon lafiya, menene ake nufi kuma menene ayyukan ku?
Well, to Malam Yusuf, usually kaga kamar da muka sani na ciwon idan in mutum bai da lafiya, usually ba wanda ke aje kuɗi cewa in ban da lafiya Zan yi amfani da waɗanga kuɗin, ko kuma ka amshi albashi, ko kuma ka girbi kayan noma, ka ce za ka aje wani part don rashin lafiya. Kowa ya sani cewa in akwai rai akwai lafiya, to akwai ciwo, amma dai ba wanda ke making arrangement for ciwo, for rashin lafiya. So usually in an samu rashin lafiya kenan, wani abu da za a yi shi za a kashe na a biya wannan buƙatar, ko walau shin kuɗin makaranta ne, ko walau kuɗin abinci ne, ko shin taki ne da an ka aje, ko iri ne da za a yi noma, ko shin gida ne, wani abu ne, wata dai hanya ce za a kashe. To shine muke ce ma kuma so most of the time kaga sai mutum na da kuɗi aljihu kan ya je asibiti. Shi muke ce ma out of pocket expenditure. Kuma wani lokaci out of pocket expenditure yana zama catastrophic, because yana yiwuwa cewa taki ne ya kamata, ko kuma shin wata 'yar akuya ce ita ce a source of livelihood na gida, ita za a kai kasuwa a saida. Kaga an shiga catastrophic expenditure kenan, an shiga wani yanayi na rashin lahiya. To shi yasa an ka fito da wannan hukuma ta taimakekeniya na cewa ba wai sai kana da kuɗi cikin aljihu ba kayan ka je asibiti. For so far a program ɗin da muka fara, mun fara na formal sector da ma'aikaci zai bada kuɗi kaɗan daga albashi ne kalilan. Wannan kuɗin su za su entitle cewa in bai da lahiya, ba wai sai yana da kuɗi ba, zai kai tsaye zai tashi je asibiti, za a yi covering ɗin shi. Kuma idan an ce taimakekeniya, da ni da kai da wani duk mun sa kuɗin mu, amma ai ba kowa bane zai je wurin, sai mai wannan bukata shi ɗi zai so. Kaga ni daban daban ban da ni da lahiya ta lau, da kai da lahiya kalau, da mun ka taimaka wa Malam Ashiru ya tahi, to mun yi mishi, mun taimaka mishi ya je ya samu wannan.
Nan har lada mutum ma.
Yawwa, so kaga shi mu ga so za ga mutum ya ce ai na ta contributing, ni ban yi amfani da abu, amma ai wani ya amfani da abu. So kaga wannan shine ake ce ma taimakekeniya in so da ya rage wannan raɗaɗin na cewa sai ina da kuɗi cikin aljihu in je asibiti.
To ranka daɗe, a lokacin da ka anshi wannan ragama a acting ES a wannan ma'aikata, shin ko an samu wani ɗan ci gaba da ɗan can can can?
Eh to, alhamdulillah, gaskiya so far for the past wurin wata 3 zuwa 4 da Allah ya hukunci cewa mu amshi wannan ragaman mulkin wannan wurin, gaskiya ga nawa gani mun ɗan samu ci gaba kaɗan. Ba mu dai kai inda muke so mu kai ba, amma dai mun ɗan dai gusa. Tunda kaga dai number one, mun samu an ƙara enrollment. Da akwai informal sector na basic health care that muna da just about 40 something thousand people. Yanzu haka mun kai almost 70,000. Ko ina an samu a yi wannan enrollment ɗin. Kaga muna da issue na local government enrollment because 'yan local government kaɗan ne ɗaya cikin database mu. Ana ɗibe masu kuɗi, amma dai kuma ba a yi register ɗinsu ba. So all along we've been battling na cewa mu samu wannan data, kuma alhamdulillah a tsawon satin da ya wuce mun samu wannan data. So ina shaida maka cewa in the next 1-2 weeks za mu je kowace local government enrolling mutanen su su shigo wanga tsarin. Sannan kuma kaga akwai wayar da kai da muka yi ta yi ga mutane. Sannan kuma su ma asibitotan kansu, dan can da ana ganin kamar abun wani tsari ne can da ya hana su dama and all that. So mun wayar musu da kai na cewa a'a, wannan tsarin in an bar shi ya tashi da kyau, kowa zai amfana. So gaskiya kawo mutane kuma mutane sun fahimci yadda tsarin yake. Dan shi yasa can da sai ga mutum ya ce, "Kai, Allah ya isa, ɗebe min kuɗi da ya kai ban zuwa." Amma kaga da mun shiga muna wayar da mutane kai na cewa ai in baka je ba, wani ya tahi ya amfana, because yadda tsarin yake kai, Malam Yusuf, in kowa da an a cikin wannan tsarin ya tahi, to ba a iya ɗauka. Dan abin da ka bada kaɗan ne, abin da wancan ya bada kaɗan ne, kaga shine za a haɗa sai ya yawa. To in kowa ya ce, "A'a, kai ni sai na je tunda ana ɗebe min," to ba inda za a tafi. So ga cikin cigaban da muka samu, mutane sun fahimci yadda abun yake yanzu. Kaga kuma gaskiya su da yawa muna samun mutane na bugo muna suna abun ganin cewa lalle sun gamsu.
To ranka daɗe, kasancewar ita wannan ma'aikata a shekarun baya zaka ga ana zargin ta, ma'ana ana cire mini kuɗi, amma kuma ƙarshe ban idan zaka ji zaka shiga lungu da sako za a ce a wannan hukuma kawai, wasu ma suna jifata da wasu lafuzza marasa kyau akan ana cire masu kuɗi babu wai. Shin mutane yanzu sun fahimci yadda wannan tsarin yake da wannan zarge-zarge da ake yi a lunguna da saƙuna a cikin?
Yes, ka san Malam Yusuf, duk abin da ke kawo irin wannan abun rashin fahimta ne. Kuma ban ga laifin mutane ba, tunda ka ba a wayar musu da kai ba. Mutum dai kawai ya amshi payslip ɗin shi, ya ga cewa ana ɗebe mai kuɗi. Sannan so kaga sai mutum ya ga cewa a to ai ni ma ban ma amfana ba. So muna nuna wa mutane cewa na ɗaya, So da yawa akwai mutane da yawa da ba su cikin tsarin, ba su zo ba ma sun an kasa su cikin wannan tsarin, apart from local government da dama mun san wannan issue na local government because rashin data ne. Amma yanzu mun samu wannan data, so kaga za mu fita mu je enrollment. Amma so da wasu other staff in za ga cewa sun san cewa ana ɗiba, suna da wannan dama, amma mutum bai zo ba ya enrollment, to ta yaya zai samu wannan gajiyar wannan abu? So of course akwai waɗannan issues ɗin, sannan kuma kaga muna wayar da mutane kai na cewa ba haka nan tsarin nan yake ba. So da yawa in fa mutane na kira za su ce, "A to ai mun je asibiti mun to duk kuɗin da aka ɗebe min ma in zan zo ma ka bani." In ce to ai ba haka nan abun yake ba. So kuma kaga yadda abun yake kai Malam Yusuf, yadda tsarin yake in an bi shi daidai is that mun tura ma asibiti kuɗi, ko da mutum bai je ba wannan asibiti, kuɗin da muka tura mata ba za mu ce a dawo mana da shi ba. A yadda tsarin yake, ya kamata a ce abin da ya rage asibiti nan ta ƙara gyara, ba wai sai an jira gwamnati ba. Kuma so da yawa kuma abin da zan gaya Malam Yusuf, akwai asibita da yawa da yanzu da kuɗin Zamchema ne suke dogara da gare shi. So kaga da yadda mutane ke ta wannan accusation, rashin sani ne sannan rashin ganewa. Of course akwai mutane sun je asibiti da ba su gamsu ba. Just yesterday akwai asibitin da ni tafi, ni ɗauki randomly, ni ɗauki files kawai ni fara kiran lambobin mutane da suka zo asibiti. Zan ce, "Malam Yusuf, na ga record ka zo asibiti ran kaza, haka ne?" "Eh, lalle haka ne." "Shin da ka zo ya an kai?" Za ga mutum ya ce, "Eh, lalle na zo, an rubuta min magani guda uku, guda biyu ɗaya ni samu." Sai in koma ma asibiti, to don me za a ce an rubuta uku? Kuma gaskiya sun ɗauki wannan tsarin na gyara. Kuma ko da za a kira su ce, "Alhamdulillah, na zo, duk abin da an kai mini amin." So gaskiya rashin wayar da kai ne. Kuma alhamdulillah we are doing every effort muga cewa mutane sun gane da tsarin yake, so da sai duk waɗannan zarge-zargen duk za su rage.
Eh, to ranka da wannan tsarin naku ga asibitota, kamar da muka sani tsarin NHIS, wanda idan aka zo za ka ga wurin su daban. Shin ku tsarin ku shi ma akwai wurin da aka keɓe ma shi wannan na shirin Zamchema, ko dai zai haɗu ne daga garin patients su ma su haɗu da sauransu, ko akwai wani ɗan
Well, so I thank you for that question. Na ɗaya dai kaga abin da mutane ya kamata su gane, ba asibiti guda da take ƙarƙashin Zamchema. Collaboration ne muke yi da Primary Health Care da Hospital Service Management Board. Ba wai asibiti shi an ka gina ba an ka ce ga asibiti gaba ɗaya ka cokar ta Zamchema ce. Sannan mutane sun sani cewa so far alhamdulillah dai His Excellency is doing his best, kuma ya riga ya alƙawarin cewa za a ɗauki manpower. Mun san akwai wannan issue na manpower, na rashin ma'aikata. So akwai asibitocin da of course sun tsara sun keɓe wani wuri daban, amma dai kaga challenge da aka gare su, zaka wata asibiti zaka je asibiti zaka ga cewa likita guda ne ɗaya akwai ko likita guda biyu. To ta ina za a ce an tsare cewa kawai ga wanda zai ga mutanen Zamchema? But alhamdulillah we are very very hopeful of the fact that she His Excellency has already made every effort na cewa za a ƙara ɗaukar mutum. So muna yakinin da muke da shi cewa ba ta an ka sake an ka ɗauki ma'aikata, akwai isassu ma'aikata. So kaga waɗannan masu 'yan Zamchema in za su samu nasu ɓalli daban. Amma su yanzu gaskiya for most places, apart from I think Yariman Bakura da ke da wuri daban da ta kiyaye na kawai na ganin 'yan Zamchema, duk asibitin da ka je cakuɗe ake da sauran mutane. Kuma dalilin da sun kama because mun ce a yi mana, sun ka ce to ta ina za su yi sourcing su samu wanda za su keɓe muna? So that is challenge, amma kuma alhamdulillah na san in the next couple of weeks wannan abun will be over insha Allah.
To ranka da ya za ka auna ci gaban da aka samu a fannin lafiya, kasancewar likita kake, kuma gwargwado kamar da ka faɗi ka zagaya a asibitota daban-daban a faɗin jihar Zamfara. Shin kwalliya ta biya kuɗin sabulu idan aka haɗa gwamnatotan baya da sauran
Ba ma wannan magana, Malam Yusuf. Kwalliya hatta in ma akwai abun da ce tahi biyan kuɗin sabulu, because go round and see, for the love of God, ka je asibitota ka gani. Yau ina sa ran ba asibitin da His Excellency bai taɓa ba in terms of structure, in terms of yadda wurin yake. So da yawa mutane na barin Zamfara. In ka duba yanzu likitoci nawa ne? Ka san one of the reasons shine babu job satisfaction. Za ka zo wuri ba a gyara wuri ba, kana da wannan skill amma you cannot be able to execute abin shi za ka su da yawa za ka mutane sun tsallake. Amma alhamdulillah for now gaskiya mu mun ga ci gaba sosai, because kamar yadda na gaya maka ba asibitin da muke da mu Zamchema, so muna collabo ne da sauran wurare. Kuma kaga in addition mu yanzu Zamchema alhamdulillah kawai za mu ce, because sai sosai Gaskiya.
To ranka ya daɗe, da ƙarshe wanne kira za ka yi ga al'umma ko kuma ma'aikata? A tambayar da manta ba ya bashin wanga shiri kawai ga ma'aikata yake ko ka ga magarin mutane, kowa zai iya zuwa ya amfana ko kuma ya zo ya bada?
Yes, yadda abun yake, ba wai ga ma'aikata ba ne yake. Dokar da ta kawo zance ma ta ce duk wanda a cikin jihar Zamfara ya kamata ya zama covered with that wannan tsari in. So we are making every effort mu yi branching into informal sector, waɗanda ba su da structured salary, kamar masu kosai, masu trader hakan ga 'yan kabu kabu, manoma da sauransu. Gaskiya we are making every effort, kuma we have reached out to masu hannu da shuni na gari. Kuma gaskiya da sun ka ga da effort mu suke da willing da cewa kai za su ma ɗauki mutane karin kansu su biya masu wannan welfare in sai su packaging don su shigo. So gaskiya ba wai ma'aikata ba ne kawai. Yanzu hakan ga muna mun samu mun kafa marketing department, muna zuwa muna wayar da mutane kai na amfanin su shigo wannan tsari in. So gaskiya akwai we are going out, sannan kuma akwai informal sector ma mutane sun nuna sha'awar cewa lallai suna son su shigo wanga tsari in. Yes.
In na fahimci ka, dakta, kana magana kamar yanzu misali ila dan mai kuli kuli ko mai kosai, yanzu shi in person yana son ya zo hukumar ko ya rijista, zai iya yi?
Yes.
Kuma zai iya?
Sosai sosai zai iya yi, amma idan muka ga tsarin da muke so mu fito da shi, mun so mutane su haɗa kansu dan kaga zai ɗan hi ba da zai hi ƙarhi kamar ƙungiyar yan masu yan kabu kabu su haɗo kansu ce kai muna da members mutum a nan Gusau Local Government muna da mutum 2,000, za mu biya masu.
Eh, wancan da Na gane.
Ko kuma, but as it is, as we go forward, kowa na iya shigowa.
Na gane.
Kana iya shigowa kawai ka ce kai ka zo ka sayi premium, ka biya kuɗinka, mu allocating ka ga asibiti, mu baka ID ka fara amsar care.
Na gane. To ranka da ƙarshe wanda kira za ka yi ga su kacokan ma'aikatan da suka yi rijista, aka kuka masu rijista, wayanda kila ba su zuwa ko kuma rashin wayewan mami da sauransu, ina son ka cokam sai ka yi kira don su fito su zo ci ga amfani da
Yes, abin da nake son mutane su gane, kuma duk inda ni tafi abin da nake faɗi cewa mutane su ɗauka wanga tsarin tsarin su ne, ba wai na wasu ba ne. Sai mun ɗauka cewa wanga abu namu ne, kaga za mu ɗauke shi da muhimmanci, sannan kuma za mu kare wannan basket ɗin mu ga cewa ya faɗaɗa. So gaskiya ana kira ga mutane cewa su ƙara ɗan hankuri, sannan kuma in akwai duk abin da an ka ji da ba a gamsu da shi, wani lokaci ba mu sani in ba zo an ka gaya mana ba, dan once an ka gaya mana cewa an je asibiti kaza kila baka samu kula gamsuwa ba or something, we take action immediately. So ina kira ga mutane cewa su dan ƙara hankuri, sannan kuma anything da an ka ga cewa bai daidai ba, please let us know so that kaga we can take actions immediately. Kiran da zan yi kenan.
To muna godiya, dakta, bisa ga wannan lokacin da ka ba mu, kasancewar akwai ɗimbin ayyuka a gaban ka, amma duk da haka ka anshi invitation namu saboda kasancewar mahimmancin wannan program dan a ilmantar da mutane kuma a faɗakar da su, a nishaɗantar da su.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To muna godiya, kuma insha Allah idan wani lokaci wani abu ya taso, mun san insha Allah mu kwakwasa ma.
At any time.
Insha Allah we come and deliver, insha Allah.
Insha Allah. Insha Allah.
To masu kallon mu da sauraron mu, ko da ji ko da gani, lokacin da aka ɗiban mu wannan shiri na Lafiya Jari Ce, inda muka tattauna tare da acting ES, ma'ana acting executive secretary, Dr. Ilyasu Salis Harun Ahmad. Suna da Yusuf Hashim Sani. Za ku iya kama mu a shafukan mu kama daga YouTube, Instagram, TikTok da kuma X, ko kuma a website ɗinmu na www.usantv.com. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.